Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa, wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu, yau ma kuna tare da mu cikin fassarar maqama ta al-Imam Az-Zamakhshari, inda muka tsaya a karatun da ya gabata. Mun tsaya a karatu na shida a ƙarshen muƙama ta huɗu. Yau za mu tashi farkon muƙama ta biyar, wanda shine karatu na bakwai insha Allah. Muƙama ta biyar ita ce muƙamatu zadi, muƙama ta guzuri. Ya ce, ya Abal Qasim, ya baban Qasimu, uturki duniya, ka bar duniya, qabla an tatrukaka, tun kafin ita duniyan ta bakka. Wafrakha, ka ƙita. Kalmar farko bayani ya gabata cewa ita ce ƙiyayya ta tsakanin miji da mata ko ta tsakanin budurwa da saurayi, kaman kalmar al'alaku, ita kuma soyayya ta tsakanin miji da mata ko ta tsakanin budurwa da saurayi. Wafraka, ka ƙi duniya, qabla an tafrakaka, kamin ta ƙiƙa. Ballikil qa'ilata bimil'i fiha, ka saki wannan ɗin nan wacce take cewa da cikin bakinta take faɗa cewa ana gaddaratu, ni ɗin nan gaddara ce. Gaddara mubalaga ne daga gadru. Shi gadru shine kaman ku kulla amana da wani. So da yawa ana cewa warware alkawari, to ta wani fuskan za a iya kiransa warware alkawari, amma dai gashi zan ba da misalin yadda gadru yake da Larabci. Ku kulla amana kai da wani cewar za ku riƙe wa junanku amana, duk abin da kaga zai cutar da ni ka sanar da ni, duk abin da na ga zai cutar da kai zan sanar da kai, wa uzuri na zaka shiga ciki, ni ma zan shiga. Kamar dai amini da amini, amini da amini su riƙe wa juna amana, ba yadda za a yi wani iya yin abin da wani zai waninsa zai shiga damuwa. Kawai ran nan sai ɗaya aminin ya je ya yi wani abu a ɓoye wanda zai cutar da rayuwa ko rasar da rayuwar shi wannan aminin nasa. To wannan abin da ya sunansa algadru. Wannan shine abin da ake kira gadru, wato warware alkawarin aminta. To saboda haka ita duniya da bakinta take cewa ana gaddara, ni fa mai warware alkawarin aminta ce, wanda duk muka kulla zaman lafiya da mu'amala da shi kyakkyawa sai ya sami na hayince shi. Ana gharrara, ni mai yawan ruɗu ce. Khattala, ni mayaudariya ce. Shi kalmar alkhatlu shine yaudara, nuna maka abin da kake so domin a cin da ma wani buri a kanka. Kamar abin da mutum zai yi wa akuya in zai kama ta, zai ɗauko ƙwarya sai ya ɗan nuna mata kaman dusa ce a ciki, yana kiranta hakan, yana kiranta dan ta zo. Abinda wannan kira nata da nuna mata wannan ƙwarya yake gaya mata, za ta fuskanci abinci ne a cikin ƙwaryar, ashe ba komai. Daga ta zo ashe so yake kama ta caraf sai ya riƙe ta. To wannan yayi mata alkhatulu kenan. Khattara kuma mai tsananin warware alkawarin aminta. Kalmar khattara da kalmar gaddara duk ma'anarsu ɗaya. Bambancin su kawai shine kalmar khattara ta fi kaiwa makura sama da gaddara. Wamal fa'ilu ra'ayuhu illa man ra'ani alal ukhra mukhtara. Babu wanda yake mai raunin ra'ayi, babu wanda ra'ayinsa yake rarrauna, sai dai wanda yake ganin ni duniya ne ce a bar fifitawa akan lahira. To wannan shine mai raunin ra'ayi. Latani ayyamuha, yau da goben duniya ba sa yin ƙasa a gwiwa, wala yaliha, da dararrakin duniya, yan hatina, suna sassaƙa, suna sassara, min aqdarika, daga jikinka. Duk sanda ka zuƙi numfashi ka fitar da shi, duniya ta rage ma tsawon kwana, ma'ana ka rage tsawon rayuwa. To ka duba ka gani kullum tsawon rayuwa ya kake yin shi, ya gwargwadon yaya kake ragewa. Kana ragewa da yawa, duk numfashi ka rage rayuwanka. To fa yau da gobe, yau da gobe, kullum haka ne yake faruwa. Haka nan tana sassaƙe ka a hankali, tana sassaƙa min aqdarika, daga sassan jikinka, jami'in qutur. Faqad fiha, kai sauri ka gama uzurinka a cikin duniya. Asra'a ma taqdi ahamma wa darika, fiye da gaggawar da kake yi idan zaka biya buƙatar ka wadda tafi kowace damunka. Buƙatar da tafi kowace damunka, sai ka ga dama da zaka iya kashe wannan biyan wannan buƙatar. Wani irin sauri zaka yi wajen amfani da wannan damar? To ka fita daga harkar duniya fiye da yadda zaka yi sauri domin biyan buƙatar da ka fi kowace damuwa da ita a sadda ka samu daman biyan buƙata ɗin. Inna ahamma audarika, to ka sani Mafi mahimmancin bukatunka, fiha, a gidan duniya, tazawwuduka minha, kai guzuri daga gidan duniya din, domin za ka yi tafiya ne, ka tanadi guzuri wanda yake isasshe. Allah ya isar mana. Falbidara albidara, kai gaggawa, kai gaggawa, qabla ishkhasika anha, kafin nesantar da kai gaburan duniya. Likulli rufqatin la'inatin yawmin yatawa'adu lahu, kowace karabka wadda za ta take matafiya tana da wata rana da suke ajiye alkawarinsa. Wa miqatun, akwai gurin, wato gurin tsayawa, madrubun, wanda aka yi alkawarinsa. La yakaduna yaz'anuna dunahu, ba za su tafi ba tare da sun haɗu a wannan guri ba. Fa yatamahhaluna, ballantana su sako-sako, ballantana su jinkiri, filistidadi, wajen tanadi, qabla hululil mi'adi, kafin saukar lokacin da aka yi alkawari. Wa yatadabbaruna, kuma su tsara ta'biyatal jihazi, shirya shirye-shirye, wa tahyi'ataz zadi, da kuma shirya guzuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.